Raye a duniya, to kowa za a bashi irin aikin shi, kowa za a bashi irin aikin shi. Wanda zai samu ceto wurin Ubangiji da shugabanni shine wanda ya adalci. Barin abu a inda yake to shine adalci, shine adalci, ka bar abu a ma'ajin shi. Saboda haka a ita sallah da kuke gani ingantaccen al'amari. Allah ya yi magana akan sallah guri-guri, kuma ya nuna ainihin wanda duk ya tsara sallah to shi ma Allah zai tsare shi. Kuma tsara sallah ɗan uwa musulmi, wanda duk ya tsara sallah to Allah zai tsare shi. Domin babu wani aiki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi, ko babu wani aiki wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar, babu wani aikin da yayi wanda ya wuce sallah. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana farin ciki, yana murmushi, yana jin daɗi in ya ga ana sallah. Ba abin da ke sa manzon Allah farin ciki a duniya irin sallah. Manzon Allah yana so ya ga ana sallah. Idan manzon Allah ya ga mutane suna sallah sai ya murmushi, ya ji daɗi, ya haƙiƙance lalle saƙon da aka bashi ya isar, ya isar. Allah Ubangiji ka taimake mu. Allah subhanahu wata'ala yake cewa daga sallah ne, wato daga adalci ne ake yin sallah, daga sallah ne ake zama mai imani. Yawwa, wanda ke zama mai imani shine wanda ya tsara dokin ko dokokin nan na manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ita ce matakalar zama mai imani. Baka zama mai imani har sai ka bi abin da manzon Allah ya ce, sai ka bi wannan alqur'ani, littafin nan na Allah wanda ya aiko manzon Allah da shi. To shine zaka zama mai imani. Mai imani kuwa shine gashi Allah ya zayyano su a cikin wata sura a taƙaice. Allah subhanahu wata'ala yake cewa bismillahir rahmanir rahim. Qad subhanahu wata'ala yake cewa qad aflahal mu'minun. Aya ta farko kenan a cikin wannan sura mai albarka. Allah yake cewa haƙiƙa, qad bi ma'ana haƙiƙa, tabbas Allah ya tabbatar da wannan aflahal mu'minuna, ai mu'minai sun samu babban rabo. To ana kamar tambaya ce ya kamata a yi wa Allah a nan gurin, to kafin a yi ma Allah tambaya sai ya ba da ansa. Ansar da Allah ya ba da shine allazina fi salatihim khashi'un. Allah subhanahu wata'ala yake cewa ai waɗanda suka yi imanin nan su ne waɗanda suke masu yin sallah, a cikin sallarsu suna masu tsoron, suna masu kushu'i, ma'ana su daidaitu. Ma'ana idan wurin tun daga tsarki, ka yi tsarki yadda annabi ya koyar, ka zo kai alwala yadda annabi ya koyar, kuma sannan ka zo kai sallah yadda annabi ya koyar. Tun daga alwala, kowa ya sani alwala tana da farallanta, tana da mustahabbanta, tana da sunnoninta, tana da mustahabbanta. Dole ne musulmi ya san wannan, dole ne musulmi ya koyi wannan, ya koyi farallan alwala, ya koyi sunnonin alwala, ya koyi mustahabban alwala. To da nan ne sallar shi za ta inganta. Sannan idan ka zo yin sallah ɗin nan, za ka sa tsoron Allah a ciki, wato shu'i, ka sanya tsoron Allah, ka tsaya babu wani na waige-waige, babu wani soshe-soshe, babu wani taune-taune, babu tunanin komai sai tunanin Allah. Baka tunanin komai sai tunanin lahira, baka tunanin komai sai tunanin kabarinka inda za a sanya ka. Kuma ka suranta a cikin rayuwarka, a ranka Ka'aba kake kallo, Ka'aba ita ce abin kallonka. Ka suranta ta, ga nan kana kallonta, kuma ga Allah nan, ga kanan gaban Allah yana kallonka. To daga nan ne kushu'i zai zo maka. Ba a san mai sallah yana waige-waige, ba a san mai sallah yana soshe-soshe, ba a san mai sallah yana taɗe-taɗe, ba a san mai sallah yana taune-taune, ba a san mai sallah yana komai sai sallan nan kadai. Ka tsaya ka natsu, ka karanta Fatiha kamar yadda Allah ya ce. Daga Fatihan nan ka karanta sura. A inda ake karanta sura kamar irin raka'o'in nan na biyu na farko, sai ka karanta sura. Duk irin waɗannan abubuwan manzon Allah ya koyar da su. Inda ake yin sallah mai raka'a huɗu, sauran raka'o'i na ƙarshe su kuma ya karanta Fatiha kawai.
Kana mai natsuwa, kana mai tunanin Allah, kana mai tunanin lahira, kana mai tunanin hisabi, kana mai tunanin ranar nan ta ƙarshe mai zuwa. Ranar za a tsayar da kowa, kowa za a tsayar da shi a tambaye shi abin da ya aikata. To annan ne aka ce idan sallaka ta yi kyau, to shi kenan duka komai aikin ka ya yi kyau. Abin da za a fara dubawa kenan, sallaka ita za a fara dubawa. Dan uwa musulmi, kuma riƙe sallah. Wallahi sallah ita ce garkuwanmu, sallah ita ce makaminmu, sallah ita ce abin da za mu dogara shi wurin hisabi ran tashin alkiyama. Tilas mu yadda da wannan, mu kuma kula da wannan, kuma sallar nan mu yi ta kamar yadda manzon Allah ya koyar. Tunda an ce allazina hum fi salatihim khashi'una, su ne waɗanda suke yin sallah masu samun buwar rabon nan a cikin sallar nan suna masu irin wannan ayyuka. Ma'ana suna masu jin tsoron Allah, suna masu khushu'i, suna natsuwa a wurin sallah. Idan mutum ya haka to ya yi wa kanshi adalci. Amma duk wanda bai haka ba to tabbas bai wa kanshi adalci. Tilas ne ka koyi yadda ake sallah don ka yi wa kanka adalci. Ɗan uwa musulmi, kuma yau kawunan mu adalci, mu koyi abin da manzon Allah ya ce mana shine abin dogaran mu ran tashin alkiyama, ita ce sallah. Kan mu riƙa yin wasa da sallah. Kullum duk inda zan yi nasiha, abin da kira ga musulmi, a yi sallah, a koyi sallah. Ba kawai ka zo kana yin sallah kamar ra'aytan nasu, kamar yadda ga mutane suna yi. A'a, ka yi ruku'u kamar da ka ga wani yi, ka yi sujada kamar da ka wani yana yi, ka yi komai, ka yi tsayuwa, ka yi karatu kamar da, a'a, ka koya ya ake yi. Menene a farallan sallah, menene sunnonin sallah, menene mustahabban sallah? Tilas ne mai sallah in yana so a amshi sallah shi ya san wa'annan. Walazina hum ala lagawi muridun, su suna masu kauda kai ne akan lagau. Ma'ana lagau kalma ce wadda take kamar ta fuskanci ko yaudara ko faɗin magana wadda take ta shashanci, ko faɗin magana wadda take shari'a bai daidai da ita ba. Wanda yake tsaye da sallah yana kushu'u, sallar nan za ta hana shi irin waɗannan abubuwa. Ɗan uwa musulmi, ku lura da kyau, ku gane. An gane ko? Allah yana na zano mana ainihin waɗanda suke masu imani ne, a ce qad aflahal mu'minun, masu imani sun samu babban rabo, masu imani sun dace. Allah ka sa muna cikin su. Wallazina hum li zakati fa'ilun, sannan sai aka ɗauko wani abu daga cikin shikashi, wato aka ɗauko har ila wani abu daga cikin shika-shikan musulunci, domin an faɗi shi shike guda ɗaya shine sallah, kuma yanzu ga wani shike guda ɗaya shine zakka. A cikin mutanen da ke fidda zakka masu imani, za ga su ne waɗanda suke fidda zakkarsu, suna fidda zakkarsu kamar yadda Allah ya ce. A lokacin da mutum ainihin amfanin gonan shi ya kammala, ko a lokacin da dukiyar shi ta kammala ta isa fidda zakka, ta isa nisabi, ake so ka ba da zakkar a wannan lokaci. Kada ka bari sai kamar masu wayo, masu hikima irin tasu da suke cewa in sun yi masara, to kuma ga lokacin noman tumatir ya zo, sai su ce to bari su ranci wannan masara ta zaka su noma tumatir, idan tumatir ya zo kwatankwacin buhu kaza da muka yi za a fidda mashi kaza, idan tumatir ya zo ina sai tumatir sai in sai buhu kaza. To ba haka Allah ya ce. Allah ya ce ka fidda zaka a lokacinta, a lokacinta aka ce ka fidda, ka yi haƙuri ka fidda, domin ita fidda zaka tana kare dukiya. Fidda zaka tana kare dukiya daga dukkan bala'i, tana kare dukiya daga ɓarayi, tana kare dukiya daga gobara, tana kare dukiya daga hasara. Zakka da kuke ganinta, kamar yadda sallah ke shiryar da bawa, duk mai yin sallah to yana samun shiriya, yana ƙara samun tsoron Allah. Duk wanda ya tsaye da sallah to yana ƙara samun tsoron Allah, yana ƙara samun shiriya. Yawwa, to shikenan, kamar yadda sallah take sanya natsuwa, sallah take kare mutum, sallah take ƙara mutum imani, to haka ita ma zakka. Ita kuma zakka abin da ke karewa dukiyarka, na kare maka dukiyarka zakka. Yawwa, in kai mai kuɗi ne, in kai manomi ne, in kai ko kowane ne, in kana fidda zakka to Allah zai kare maka dukiyar daga barayi, daga yan fashi, daga gobara. Duk mai fidda zakka tsakani da Allah to Allah zai kare shi da wannan. Kun ji zakka kenan. Can farko aka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Wannan shine ginshiki na farko. An gane ko? Wa iqamis salata, shi wannan kamar wannan sura Ka zo da wannan tsari ne gaba ɗaya, aka ce kuma ka tsaye da sallah, ka ba da zakka. Wallazina hum lizzakati fa'ilun, su waɗannan su ne masu fidda zakka idan suna da abin fiddawa din. An gane ko? Wallazina hum li furujihim hafizuna, kuma waɗannan mutanen mazansu da matansu suna masu kangewa ne daga yin zina. Idan namiji ne baya yin zina da matar zina, idan mace ce ba ta yin zina da namijin zina. Lifurujihim hafizuna, suna masu tsare farjojinsu domin mai domin kare kansu daga ainihin wulaƙanta. Tun a duniya akwai wulakanci akan mai zina. Na farko, wulakanci na farko, kai ka wulaƙanta kanka, ba ka yi wa kanka adalci ba. Na biyu, ka wulaƙanta 'ya'yanka, ba ka yi ma 'ya'yanka adalci ba. Na uku, ka wulakantar da matarka, ba ka yi matarka adalci ba. Na huɗu, ka wulakantar da surukanka, ba ka yi surukanka adalci ba. Na biyar, ka wulakantar da duk wanda ke ƙaunarka. Sannan na shida, ka wulakantar da addininka. Jama'a, ana ganewa? Saboda haka kuma kiyaye zina. Wai na abubuwa munana da Allah ya zano su, to a kiyaye su. Wanda duk ya zina, to ya wulakantar da kanshi, ya wulakantar da 'ya'yan shi, ya wulakantar da matan shi, ya wulakantar da surukan shi, ya wulakantar da duk mai ƙaunar shi, ya kuma wulakantar da addinin shi. Ko mace ko namiji, duk wanda ya zina. Zina mummunan aiki ce. Shi yasa sai Allah ce allazina hum li furujihim yuhafiz, allazina hum li furujihim hafizuna. Su masu imani su ne masu karewa daga ainihin tsiraicinsu, ba sa rabar da tsiraicinsu ga waɗanda bisa canta su rabar ma ba. Ba ta aure, tsiraicinki ba kowa san shi sai mijinki. Yauwa, kai mijin aure, kan wanda ya san tsiraicinka sai matarka. Kakka miƙa tsiraicinka ga matar banza, kakka miƙa tsiraicinki ga mijin banza. Idan kika yi haka kin kare. Na ma manta hada akwai ma babban ginshiki, iyayenka, wanda duk ke zina ya wulakantar da iyayenki, domin za a kalli iyayenka a ce ai ɗan zina ne ko ɗan zina ce. Za a ga ƴaƴanka a ce babansu mazinaci ne. Za a ga matarka a ce matarka ai mijinta mazinaci ne. Kuma wanda duk ya zina da matar wani, to shi ma sai an yi da matar shi. Wanda duk ya zina, in ji manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wanda duk ya zina da ainihin da wanda duk ya zina da ƙanwar wani, shi ma sai an yi da ƙanwar shi. Wannan haka ke. Wanda duk ya zina da ƴan wani, shi ma sai an yi da tashi. Wannan zance ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda kuma kiyaye zina. Illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin. Sai dai kawai suna dakacewa ne akan ainihin waɗanda aka yake an ɗora musu na halalinsu, matansu kenan ko mazaijansu, aw ma malakat aymanuhum, ko kuma abin da hannayensu da mayakinsu suka mallaka. Su ne akan yi irin kuyangu zamanin da ke kuyangu da bayi, a gane ko? Saboda haka mu wannan shine ainihin abin kira a gare mu, domin shi Alƙur'ani abin da ke karantarwa kullum idan ka bi shi yana shiryar da kai. Kullum Alƙur'ani yana shiryar da mutum ne, yana shiryar da mutum ne yadda zai bi kan tafarki na gaskiya. An gane ko? Saboda haka famanifta gawara a zalika, wanda duk ya ƙaitare ga wannan al'amarin bai yi ba, fa ula'ika humul adun, waɗannan su ne masu adalci. An gane ko? Wannan su ne masu adalci. Duk wanda ya tsare kanshi daga aikin banza, wanda duk ya ƙoƙari ya tsayar da kanshi daga aikin alkhairi, ulaika humul adun, waɗannan su ne masu adalci. Na'am. Sai kuma kiyaye ƴan uwa musulmi, ko da yaushe duk inda ga musulmi, almuslimu aku muslim, duk inda musulmi ka ɗan uwan musulmi ne, ina neman taimako ka taimake shi, wannan shine adalci. Ka taimaki musulmi ɗan uwanka duk inda musulmi yake, ka taimaki musulmi ɗan uwanka, wannan shine adalci. Ma'ana ka gaya mashi gaskiya, in wani abu yake buƙata a gare ka kana da shi, ka bashi, ka taimaka mashi, wannan shine adalci. Allah ka taimake mu, Allah ka tabbatar da mu a bisa kan adalci. Wallazina li amanatihim wa adihim ra'una, su kuma waɗannan masu tsara amana ne, In an ba su amana ba sa ci, su masu imani masu samun babban rabo, in an ba su amana ba sa ci, ba sa cin amana. Yadda ka ba su ita haka za su baka abuka. Masu amana, masu imani, yadda ka ba su amana kayanka, to su ne masu amana waɗanda za su maido maka da shi yadda ka ba su. Kamar misali in kawo naira ɗan naira 200 200 na 100,000 in ce an shi aje mun, sai wani ya zo yana neman canji, da Allah ba canji, sai ka ɗauki wannan canji na 200, ba canjin naira 5,000 ba, canza mun ba ɗan 200, wai ka ɗauka ba kai shawara da wannan wanda ya ba kuɗi ba, to ba kai adalci ba. Yadda aka baka haka ya kamata ka bada. 200 ba ko, to ka bashi 200 shi yadda ya baka. A kulle baka su, to ka bashi shi abin shi a kulle yadda ya baka. Wannan shine adalci. Wannan shine adalci. Kullum adalci, abin da ake kira da adalci, ma'ana ka bi turba ta musulunci yadda ya koyar da kai, yadda manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar, to shine gaskiya. Ba mu da wani abin da za mu yi mu samu ceto a wurin Ubangiji sai mun yi adalci. Sai masu kuɗi sun yi adalci, sai sarakai sun yi adalci, sai masu mulki sun yi adalci, sai talakawa sun yi adalci, sai iyaye sun yi adalci, sai ƴaƴaye sun yi adalci, kowa sai ya adalci. Don kowa an ba shi kiwo. Kullukum ra'i wa kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkan ku masu kiwo ne, kuma kowa sai an tambaye shi kan abin da aka ba shi kiwo. Dan uwanka musulmi makwabci ne ko ɗan gari ne ko in dai musulmi ne, to kai mashi adalci. Domin za a tambaye ka ya ka zauna da makwabcinka, za a tambaye ka ya ka zauna da 'ya'yanka, za a tambaye ka ya ka zauna da iyayenka, za a tambaye ka ya kai kasuwancinka. Ka yi adalci a kasuwancinka? Eh, kana sai da abu ainihin gaskiya kuɗin shi ₦70 ne, sai wanda bai sai ka ce mai ₦80 ne. Nan gun ba ka yi adalci ba, ka ce gaskiya kuɗin shi ₦70 ne. Rashin adalci na wurin wasu ko ka ce a to ai dai ba yadda ba a saidawa. A'a, kai ma kuɗin, kai ma kayan ka kuɗi, haka nake sayarwa, wanda ya zai iya saye saya. Wannan shine adalci. An gane ko? Allah subhanahu wata'ala ya ci gaba cewa wallazina hum li amanatihim wa adihim ra'un wallazina hum ala salawatihim yuhafizun. Kuma su masu tsarewa ne akan sallolinsu. Sallar magariba in ta zo za su yi ta akan lokaci, sallar isha'i in ta zo za su yi ta akan lokaci, sallar subhi in ta zo za su yi ta akan lokaci, sallar azhur in ta zo za su yi ta akan lokaci, sallar la'asar in ta zo za su yi ta akan lokaci. Haka manzon Allah ya koyar. Ba a san ana yin wata sallar ana haɗa ta da wata, kana yin wata sallar kana haɗa ta wata. Annabi ba annabi bai koyar da haka ba. An san akwai ainihin akwai larura wata ke sanyawa lokacin sallah yayi, kana cikin wata larura ka saka samu damar yi ba, to an baka damar ka haɗa ta ko kuma ka rama ta can gaba. Amma lahiya lahiya, kana lahiya lokacin sallah yayi ka ƙi yin sallah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koyar da wannan ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da gaskiya ne, ya koyar da sallah ga yadda ake yin ta. Amma aka cewa akwai wani hadisi wanda ke cewa wanda ke at-tariku salati la amana lahu, shi wanda ke tsallake sallah ya kiyanta sai ya hada ta da wata, to ba shi da amana, ba a ba shi amana, domin bai riƙe amana da Allah ya ba shi ba da farko. La salama lahu, ko ba a mashi sallama, wa in salama la tarudda lahu, idan yayi sallama to kakka mayar mashi. Kai, wannan tsanani ya kai mutum ya maka sallama kuma kai mai mashi, saboda me? Saboda ya tsaye da sallah, yana yin ta. In ta la'asar ce ya hada da azhar yayi, in ta magariba ce ya hada da isha'i yayi, in ta zubi ya hada da azhar yayi. To me yin wannan yana da azaba a wurin Allah. Allah bai yarda da wannan ba. Sai a tsare da kyau ya ƴan uwa musulmi, a tsare sallah da kyau. Ba mu da wani abun da za mu nuna ran tashin alƙiyama. Farkon abin da za a fara dubawa ga ayyukanmu shine sallah. Idan sallar ka ta yi kyau, to dukkan komai aikin ka ya kyau, dukkan ayyukan ba ma za a duba shauran ba, in ji manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Dan tashin alƙiyama kowa za a duba aikin shi, abin da za a duba shi ne sallah. In sallar ka ta yi kyau, to dukkan ayyukanka sun yi kyau. Amma in ka je hashi sau 100, ka bi, ka yi azumi na shekara 100, duk abin da ka yi ka ninninka, ka ninninka, ka yi sadaka, ka yi biyayya ga iyaye, ka yi komai da komai, amma sallah kana wasa da ita, to wannan sallar ga baki ɗaya ta rusa wa'incan ayyukan naka, komai kyansu. Sai kuma tsara sallah. Kan mu yadda in zo ce mana ga wani abu ai an ɗauke maka sallah, kakka yadda, ba wanda ya ɗauke maka sallah sai Allah. Allah shi ke ɗauke sallah, shi ma in kwanan ka sun ƙare shi kenan, to an ɗauke maka sallah. Ba mai ɗauke ma wani sallah sai mutuwa, mutuwa ke ɗauke sallah. Idan ka mutu shi kenan an ɗauke maka sallah, an tattara sallar da kai ita za a tara ita a maka hisabi. Amma babu wani mutum da zai ce wai ka daina sallah. A'a, kakku yadda da wannan shawara, ba gaskiya ba ce. Ula'ika humul warithun, wa'annan su ne masu samun gado, su ne magada, su ne magada. Me za su gada? Yarsuna firdausi hum fiha khaliduna. Abinda za su gada ita ce aljanna, kuma in suka shiga aljanna sun shiga kenan har abada, ba za su har abada. Wanda duk ya shiga aljanna ba zai fito ba har abada. Allah ka shigar da mu aljanna. Su waye ke gadan aljanna? Su ne masu imani. Su waye masu imani? Su ne wa'annan wanda Allah ya jero. Ga su nan Allah ya jero su. Ya aikin su yake? Gashi nan ya nuna Allah ya aikin su. A wurin sallah suna masu kushu'i, kuma suna masu ƙoƙarin ba da zakka, ba sa wasa wurin ba da zakka. Ina maimaitawa ne domin lokacin da aka yi wannan karatu na baya wa'yansu ba su zo ba, saboda haka ina maimaitawa ne. Wurin sallah ana yin kushu'i, tsaye da sallah, ka yi kushu'i, ka ji tsoron Allah, ka sanya Allah a cikin zuciyarka, ka fuskanci ɗakin Ka'aba, nan ne za ka sa a cikin ranka kana kallon shi, kuma riƙa tunanin ga kanan ana sanya ka a kabarinka. Idan ka samu wannan dama kana irin wannan tunani kana sallah, babu wani abun rayuwar duniya wanda zai ya kawo maka shi, kuma ba ma za ka yi shi ba, ba za ka yi tunanin duniya ba. Amma wanda yake yin sallah yana tunanin duniya, to gona ta kaza kaza kaza, kasuwa ta, rumfa ta kaza kaza kaza, kana sallah kana wannan tunanin, to ba a san wannan tunanin. Ba a san wannan tunanin. Ana so ka tsaye da hankalinka wuri guda in kana yin sallah, ka tsaye da hankalinka wuri kaza gaban Allah, kuna munajati da Allah. Ma'ana mai sallah ma'ana yana gaisawa ne da Allah, yana munajati ne da Allah. Duk mai sallah ya kaddara yana munajati ne da Allah. Kun san munajati ma'ana gaisawa, kuna gaisawa ne da Allah. Mai sallah yana gaisawa ne da Allah. Gaisuwa ko ce bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai, arrahmanir rahim shine mai rahama mai jin kai, maliki yawmiddin shine malakin ran tashin alkiyama. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gare ka muke yin bauta kuma gare ka kadai muke neman taimako. Allah ban neman taimako a wurin kowa sai a wurin. Ban neman taimako, taimakon da Allah ya kamata ya yi ma mutum, to mutum baya iya yi shi. Duk taimakon da sai Allah zai iya yin shi, to mutum baya iya yin shi. Domin wasu malamai suna ta drage, suna ta kai komo akan maganar taimako. Ai akwai irin taimakon da mutum zai iya maka, amma akwai taimakon da mutum bai iya ma. To shi ne wannan taimakon ba ma neman shi a wurin kowa sai a wurin Allah. Lokaci yayi? Liman ya zo? Allahu akbar. To masha Allah. Ja al-imam. Saboda haka zan tsaya a nan gurin insha Allah. Abinda muka karanta daidai Allah ka ba mu dadan shi, abin da muka yi kuskure akai Allah ubangiji ka yafe mana. Allah ka ba mu ikon gyarawa. Duk wanda yake wannan wuri Allah ka sada mu a gidan aljanna. Allah ka aishi ayyukan mu. Allah ka kawo mu ƙasar nan zaman lafiya. Allah ka kawo zaman lafiya a ƙasar nan. Shugabannin na musulunci Allah ya ƙara musu adalci. برحمتك يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا ذا الجلال والاكرام. ربنا اننا امنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.